Har yasa ta aure shi. Yana daga cikin dalilan da yasa aure yake samun matsala, ake yawan samun accident a cikin aure a cikin al'umma musulmai, shine an cire Allah daga cikin harkar aure. Idan namiji zai auri mace, sai ka samu babu addini a cikin lissafin. Idan mace za ta auri namiji, sai ka samu babu addini a cikin lissafin. Idan namiji zai auri mace, to kyanta shine kawai damuwarsa. Da za ka samu matashi zai auri mace, wace yarinya yake so ya aura, sai ya ƙirga maka siffofi, quality sama da guda 20, amma ba addini a ciki. Ya ce shi matar da yake so ba katuwa ba, ba siririya ba, ba doguwa ba, ba gajera ba, wankan tarwada ko wankan karfasa ko wankan kwado, idon ta kamar muryar ta kaman goge, idon ta kaman ta sha koken mai kira kwalbar Coca Cola, ta dan dire ta dan baje. Inda zai baka tausayi shi kuma, in ka kalle sai ga wani dan dukununu ne da za a daura masa igiya kunkumi a tashe da shi a watan azumi, Allah kaɗai san nawa za a tara. Amma ya tsaya yana tausu lissafe lissafe da ma anzalallahu biha min sultan. Wannan ita ce matsalar da ake samu. Shi yasa da ka auro mata kyakkyawa amma ba ta da addini, ka ɗauko fulawa daga juji, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce: "Iyyakum wa khudara ad-diman." Qalu: "Wa ma khudara ad-diman ya Rasulullah?" Qala: "Imra'atun hasana fi manbati su." Annabi ya ce ka shedin ku da ɗauko fulawa a juji. Wace ce fulawa a juji? Kyakkyawar mata a gidan da ba tarbiya. Wallahi mace kyakkyawa wato bata san addini ba, ba tarbiya, to wannan kyan ba za ka ci moriyarsa ba. Wallahi sai ka auro ta, tai ma saitin hamma da gyaran kafureto, sai an ganka a ƙofar gida ka riƙe azara, ka gagara shiga cikin gidan, ka sha fuska. In an ce ango ka sha mai, ka ƙara haɗa fuska, don kai ka san ba mai ka sha ba. Kai sunanka ango, ka sha matsala, kai matsala ce kawai ka sha. Su kuma mata idan suka tashi za su yi aure, su kuma abin da suke dubawa, kana da kuɗi ko baka da kuɗi. Shi yasa mazajen ma yanzu wai an kasa su kashi kashi ne, wai A, B, C, D, wato haka aka aje su. Wai akwai A, wato accountant kenan, akwai B, wato banker kenan, akwai C, wato chairman na local government kenan ko commissioner, akwai D, director general, akwai E, elected officer, akwai F, federal government appointment. Wai haka suke ta lissafawa har a iso kan T. To zo T, to ka samu matsala. T, teacher. To da an zo a ce ya wane ne saurayin nata, aka ce ai T class, to ka gama samun matsala a wannan lokaci. Wannan yasa wayanda suke da kuɗi a hannunsu suka mai da matan kamar turamin atamfa, yadda suka ga dama suke da su. Ga sunan na sayarwa. Zai iya auro ta, in ta bashi haushi ya sallame ta, ya sake auro wata. Kaga surukin baki ma, gidan baki ma ba mutunci. Cire Ubangiji daga cikin harkar aure yana daga cikin abin da ya kawo matsala wa auren raki da ake da su a halin yanzu. Allah madaukin sarki ka gafarta mana. Shi yasa yanzu wai idan saurayi yana so ya aure yarinya, to in yana so ya karɓi da wuri, gaskiya zalla ba za ta ci ba, sai ya dan hada da ya ƙarya ƙarya hakan nan. Saboda haka akwai inda ake ba da hayar mota in zaka je hira da budurwa, akwai inda ake ba da hayar jamfa da wando, sai a samu ta galila mai tsada ta 13,000 a ɗinka. In ka je sai ka karɓi haya ₦250, sai ka saka. Amma ka je kai fira, sai ka dawo sai ka cire. Sai ya karɓi abun nan, ga hula kube, ga abubuwa lafiya lafiya, ga wata 307, amma abun duka duka gada zare ne. Sai bayan daura auren tukuna sai matsala ta zama matsala, a rasa yadda za a yi gaba ɗaya. Wannan yana daga cikin abin da yake kawo mana matsaloli a cikin auratayyar mu. Allah ka gafarta mana. To ita Khadija radiyallahu anha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta aure shi ba don kuɗin sa ba, sai saboda nagartarsa. Kuma ta ba musulunci goyon baya, ta ba musulunci gudunmuwa, ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiri, ta ba shi kwanciyar hankali da natsuwa a cikin gida. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu absolute peace and tranquility. Shi yasa ya zo a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga Jibril ya zo, sai yake faɗa masa, ga Khadija na radiyallahu anha tana shigowa wajenka, idan ta zo za ta zo maka da abun sha. A wata ruwayar za ta zo maka da wata miya a cikin kwano. Idan ta zo, to ka faɗa mata ubangijinta yana karanta gaisuwa zuwa gare ta, Allah yana gaida ita. Wace irin daraja ce wannan? Allah ya aiko a gaida ita. Wa aka ba aikan ya kawo? Mala'ika Jibril ya kawo wa annabin rahama, annabin rahama bakin da baya ƙarya, sannan ya isa da saƙon. Yace bayan ka faɗa mata Allah yana gaida ita, sannan kai mata albishir da gida a cikin aljanna min lu'lu'in mujawwaf. Gidan an gina shi ne da lu'ulu'u wanda aka rarake cikinsa, shine lu'ulu'u da yafi kowanne tsada, yafi kowanne ban sha'awa, da shi aka gina gidan. Sannan la sakhaba fihi wala nasab, Babu hayaniya a cikin gidan. Gidan akwai cikakkiyar natsuwa da kwanciyar hankali, absolute peace and tranquility. Me yasa aka ce gidan akwai cikakkiyar natsuwa? Saboda ta bada natsuwa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk matar da ta bada natsuwa a ɗakin mijinta, ta sa miji hankalinsa ya kwanta, ta bashi natsuwa, ya samu natsuwa da kwanciyar hankali. Duk damuwa in ya shiga, ta lallashe shi, ta kwantar masa da hankali. Irin wannan mata, irin wannan gidan, Allah zai bata aljanna. Amma matar da ta rikita wa mai gida lissafi, ta riƙa sa shi kabli da ba'adi a sallah, kaga mutum ya fito shi kadai yana haka da hannu akan hanya, har dan a bai tsaya ya ɗauka an da shi saboda tsabar matsala kawai. Wato wata kawai a cikin gida kawai ta hana shi zaman lafiya, ta hana shi kwanciyar hankali. To ba za ta samu irin wannan gida mai nutsuwa ba a ina.